Da lefe wata al'ada ce da Hausawa ke gudanarwa musamman ma a lokacin shirye-shiryen biki na ango da amarya. Kuma hakan yakan kasance a lokacin da ake yin aure, wato na farko an fi haɗa kayan gara da ma lefe. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, kuma muke taɓo muku al'amuranmu na yau da kullum, tuntun abubuwan da suka addabi al'umma, tuntun ma mata da ƙananan yara. Tare da ni a wannan shiri na yau, sunana Fatima Abubakar, da kuma iyayenmu da muke tattauna wannan maudu'i da su a kowane sati. A yau ma muna tare da Barista Maimuna Yaya Abubakar, wato shugaban gidan talabijin ɗin Tozali. Barkanki da zuwa.
Barka dai.
Sai kuma ita mamanmu ta biyu, ita ce Hajiya Madina.
Mamanku ta ɗaya.
Ita ce mamanmu ta ɗaya. Eh, ba mamar.
To a mamanmu ta farko a wannan zaure na yau ita ce Hajiya Madina Dauda Nadabo. Mamanmu, barka da zuwa.
Barkanku da warhaka.
Uwa maba da mama.
Mama, ƙwarai da gaske.
To madalla. Kamar dai yadda kuka ji ɗan matashiya da ne akan wannan maudu'i namu na yau akan gara da kuma lefe. To shin ko za ki mana bayani a naki fahimtar wannan menene wannan gara da lefe wanda ya damu al'umma?
To kin san gara da lefe dukkansu culture ne. Wato culture ne, abin da ake cewa culture shine kamar abin da ake yi.
Al'ada.
Al'ada, yauwa, al'ada ne na Arewa, ko ba haka ba? Tun dama akwai wannan al'ada. Amma shi wannan al'adan, wato kamar shi gara, gara shine kamar yanzu in an yi wa mace aure, babanta sai shi ne zai yi wa miji kaya, zai yi wa uwar miji kaya. A wani tradition kamar namu Fulani, za ka yi wa baban miji kaya, ka yi wa miji kaya, ka yi wa har da dangin miji za ka musu kaya, maman miji, kamar uwar miji za a mata gado. Sai kuma banda fa kayan da za ka wa 'yarka, 'yarka kuma za a share maka gida, ka siya furniture, ka siya furniture na falo, in falo biyu ne za ka siya furniture falo biyu kenan. Depends on arzikin ka really. Idan ka siya furniture, ka siya gado, wata rana za ki ga gidan ɗaki uku ne, ana tunanin ka saka duka gadaje Kai ne labule, kai ne gas cooker, kai ne fridge, kai ne kayan kitchen, kai ne TV, kai ne curtain, kai ne komai.
Kowanne ka cike.
Shi dai miji zai share gida ne.
Kawai ya jira
yauwa, ya jira. Shi kuma lefe kaya ne wanda kai miji za ka yi wa mata, ko ba haka ba? Shi ma wa'yansu lefen za ki ga banda kayan da ka ma mace, za ka yi wa ɗan iyayenta da danginta kaya, shi ma ka haɗa. Kin gane, shi ma it varies from culture culture. Kamar Maiduguri za ka yi wa duk danginta kaya. Kin gane, wannan. Ka siya mata kayayyaki, ita ma akwatuna kala kala wanda akwai leshi, akwai waye, akwai waye. Kin ga duka wannan culture ne, ko ba haka ba? Amma ni na fi ganin kyan lefe akan gara.
Amma garan ma ni na ji baki maganan kamar kayan abinci.
Yauwa, ai shi ma ina kai ki, ai shi garan zaka kai trailer ko kuma pick up. Trailer wannan, ai wayansu trailer suke kaiwa. Na shinkafa, Man gyaɗa, semovita, spaghetti, kowane dai irin kayan abinci, har da su Maggi da su mai da su me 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 kai zaka kai.
sai ga mai kuɗi.
Ai wannan sai a ce ka ɗaura shanu.
Abincin sai amarya da ango su yi shekara 2 ko 3 suna ci. Abincin da ta kai daga gidan iyayenta.
Ba sai ya kashe kuɗi ya
Ba sai ya kashe ba. To lefe, mu yi maganar lefe. Shi kuma lefe ga yanda ake yin shi. Ko ba haka ba? To shi lefe, a sunan lefe yanda ake yi a Arewa, zai iya yiwuwa ba shi da place a Musulunci. Ko ba haka ba? Amma akwai abin da ake cewa betrothal gift, kamar an baka mata, sai ka kawo kaya. Ko ba haka ba? To shi yana da waje a Musulunci, shi yasa idan auren bai yiwu ba, akan ce ta mai da kayan. Kin gane, za ka iya cewa kana son kayanka saboda ka bata kayan ne.
Ko shi ne kayan na gani ina so ko kuma ba shi
A'a, ba shi bane, shi dai kawai betrothal gift.
Kayan aure.
Kamar kayan aure. Kin gane, idan kuma za ka kira shi kayan aure, kin ga ba shi da bambanci da lefe. Amma shi wannan kayan za a iya ce maka, za ka iya, kamar yanzu a ce an ɗaura aure, ta ce ba ta son ka ko ba za ta yi auren ba, za ka maida. Daban yake da gift da kake bata. Kamar yanzu ka ga yarinya kana so, kana zuwa kana ɗan bata toshi, ka mata kyauta here and there. Kin ga wannan ba za ka ce ta biya ba, saboda ba ma baka ita ba. Kin gane? Amma in an baka mace, Ka kawo kaya, to wannan kayan sunan shi betrothal gift a Musulunci, kuma za ka iya karɓan kayanka. So kin ga akwai place ɗin shi. Kuma ma mene, a tsaya mana, in baka siya lefe ba dai an ce dai daga ka auri mace, da cinta, da shanta, da
Da shanta,
Tufafi.
suturanta, da yana wuyanka. To ka aure ta, dole ai ka siya mata kaya. Ko ba haka ba? Whether it's in the form of lefe, yanda ake kaiwa ake display, ko in another form, suturarta ya hau kanka. Amma gara fa, ina ne aka ce baban yarinya zai siya wa yarinya kayan abinci ya kai maka?
Gaskiya.
Ina ne aka ce baban yarinya a Musulunci zai ɗauki gidanka ya siya maka kujeru, ya siya maka gado, ya siya maka, ya haɗa kuma ya baka mata?
Har da kayan alatu.
Ai ba a nan kaɗai aka tsaya ba, har da wani kayan kicin da kuka, da fridge, da duk abin da har freezers.
Kin gane? To inda problem ɗin ya Eh, duka. Da kuka, duka. Duka. Ina ne Musulunci ya ce shi fa aure kai ne ka zo gida ka karɓi mata. Ko ba haka ba? Kafin ka karɓi mata akwai alƙawarin za ta yi cika wa'annan cika-cikan wannan na aure, shine ciyarwa, shayarwa, suturantarwa,
Na'am.
Wurin kwana.
kula, wurin kwana, muhalli da sauransu.
Muhalli.
Ko ba haka ba? Ai to shine kuma yanzu ka yi auren an kawo maka kujera, an kawo maka komai, to meye ne kai?
Ba abin da ka yi.
Ko ba haka ba? Shi yasa sai ki ga namiji in ya ga komai ya shiga ya zauna a kujera ya ɗan naɗa ƙafan shi akan kujera ya ɗan yana wani
In kika yi wasa ma shi zai ba da timetable ɗin abin da za a yi dinga dafawa.
ya ba da timetable, kika yi rashin hankali ya kwashe ki da mari saboda to an ɗauki responsibility. Shi yanzu kawai an bar shi da siyan tattasai ne da magi. Tattasan ma irin na carton ɗin nan ana kaiwa. So shi ba abin da zai yi.
Ƙwarai da gaske.
So me muke koya 'ya'yanmu? Irresponsibility.
Magana ta gaskiya.
To bari ke ma mu ji a naki gudunmawa game da, don na ga kamar akwai magana a baki.
Eh, wallahi na yadda da abin da barista ta faɗi.
Eh.
Magana ta gaskiya, wato ina ga an samu wasu ne da suke ƙoƙarin nuna isa suka daburce abin.
Na'am.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kin gane? Domin kamar yadda ta faɗi, betrothal gift abu ne da za ka kawo a gaban iyaye na nuna cewa kana son wannan mata.
Yauwa.
'Yan kyaututtukan da kake mata lokacin da kake zuwa zance, ai don ka ja hankalinta ne ta yadda ta aure ka.
Ƙwarai da gaske.
To ka samu ta aure ka, ka kawo kaya na aure. Wannan a zaune yake. Amma yanzu da ake wannan zamani, wai sai ki ji saurayi ya samu mata zai aura kawai two bedroom and parlour ɗinsa.
Wani ma three ne fa.
Wai ma misali, mu tsaya ma a two bedroom, akwai yawwa falo.
Falo biyu.
Mu tsaya ma a two bedroom da falo. Eh, zai sa yara a share a wanke. Illa iyaka abin da shi zai shi ne zai fenta gida. A gan shi sabo.
Yauwa. A gan shi sabo.
Kin gane? Shi kenan iyayen mata su za su zo da wannan. To duk abin da ke gidan na mata ne. Amma kuma sai ka nuna mata iko, ai kai ne miji da ka auro ta. Ka auro ta da kayanta.
Ƙwarai da gaske.
Ba ta da iko da kayan kuma tun da aka kawo gidanka a sunan miji.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi wannan yana rage girma.
Ina rage kima.
Sosai, sosai, sosai.
Shi dama namiji idan kika ga har ya samu kima, ya samu ɗaukaka a gurin iyalin shi, to ya fi ƙarfin gidan shi ne. Ba wai ka zauna kana iko da abin da matarka ta kawo, na'am.
Ta zo da shi.
Kuma kana ganin kana expecting ta baka wannan darajar naka na ɗa namiji.
Ta zo da shi.
Kuma ma sai ya mata izza fa a haka.
To mu a zamaninmu da muka yi auren lalle an kawo mana gara na kayan abincin. Kin gane? Wai sai kin ga buhuna. Gareji da sito cika yake yi.
Haka ne ake cika iyaye.
Duk wani abu da za a ci. To saboda ai ba a so yarinya ta yi aure iyaye suna murna ta yi auren nan. To abin da kawai zai kawo sa'insa har a nemi aure a yi wani saki a aure shine cewa ba a ciyar da ita ba ta ƙoshi ba. Ko ta Eh, tallafin kenan da iyaye za su ba 'yarsu ta yi aure, a tabbatar ga abinci isasshe.
Shi ne wato nasu kuma. Na'am.
Kamar yadda ta faɗi shekara 2 wasu kayan garan su ke yi. To za ki ga buhunan abinci, to amma a yanzu da buhun shinkafa 100,000, buhu nawa za a kai gidan amarya da za ta shekara 2 tana ci?
To wannan a al'ada ne?
Al'ada ne wannan. To ai kuma saboda yadda na gaya miki iyaye na tausayi.
Na'am.
Sun aurar da 'ya kada a ɗora wa.
To amma su iyayen da suke tausayi menene wisdom ɗin shi na Madina? Eh, kin ga wisdom shine ko idan ka siya wa ɗa namiji kaya a ce garan nan zai yi shekara ɗaya ko biyu, a sa shi a biyu.
Wisdom, a'a, wisdom ɗaya biyu ma duk biyu kamar yadda kika faɗi.
Bayan shekara biyun sai me ya faru?
Don buhuna ne masu yawa a lokacin.
To, in ba idan namijin.
Kin gane? So gwanda daga fari namiji San a'a, na aure.
Nauyinsa Ne.
Wannan nauyina ne, ko ba haka ba? Nauyina ne in ciyar da matan nan, nauyina ne in suturtar da matan nan, nauyina ne in ɗauki duka responsibility na gidana. Kin gane? Daga farin aure, ba wai sai ya je ya shagala da free ba. Kuma baki sani ba, kin san ai shi aure kuna daɗewa kuna ƙara, waɗansu ku ƙara son juna, su ƙara
Wasu
Kuma ƙara fahimtar tsananin halin juna.
Yawwa, kin gane? Wani sai ki gani garan na ƙarewa, dama ya tsane ta.
Garan na ƙarewa, auren ya ƙare.
Kin gane? Aure sai ki ga walaƙanci shigowa.
Soyayya ya ƙare.
To, garan na ƙarewa sai ki ga namiji ya canza hali, saboda kin ce masa yanzu zaka fita zaka siyo shinkafa, zaka siyo pampers, zaka siyo spaghetti, zaka siyo wake,
Siyo wake, zaka kaza, kaza. Gashi har an fara zuri'a.
Za to. Kin gane? Gashi yanzu tumatir na tsada, zaka siyo tumatir.
Wayyo.
Ko ba haka ba? Shi kuma shekaran shi 2 ya aure ki, yana ba wani hidima.
Ba wani hidima a
Ba wani hidima. Dama ya yi lefe, so ba wani maganan kaya ma.
Gaskiya babu dalilin wannan.
Maganan kaya ma bai Kin gane?
Wallahi babu dalilin wannan.
So lokacin da abin ya yi dawning on him, kuma lokacin da ya riga ya shaƙu da ke.
Ya shiga jikin shi.
Wataƙila soyayyan ma ya ragu. Kin gane? Inda da soyayyan aka ba shi ke lokacin jikin shi na rawa, zai miki komai a lokacin.
Komi zai
So lokacin ne ya kamata ya koyi responsibility kafin ku shaƙu ku fara wa ko juna see finish. Kin gane? Ya riga ya saba da responsibility. Amma yanzu zai fara responsibility lokacin ya miki see finish. Kin gane? Kamar saurayi ne da ya zo daga fari yana son ki, daga baya kuma ya ga wayansu abubuwa ya ji. Kin haka aure yake.
Kawai kuma hankalinsa ya
Saboda kin ga aure zo mu zauna zo mu saba ne.
Ƙwarai da
Wayansu halayenki, wayansu ƙazantanki, wani waye duk bai sani ba sai bayan ya kin shigo.
fahimta ba.
So kin gama nuna masa wannan da other side din, so ana zaman manage. Sai kuma a ce masa shine zai siya shinkafa, shine zai siya wa, sai ki ga wani ya fara jan baya saboda bai saba ba. Amma lokacin da ke yake top ɗin soyayyan naki, lokacin ne ya kamata ya koyi wannan.
Kuma iyayen ki suka ɓata shi. Iyayen amarya suka ɓata shi.
So iyaye abin da suke wa 'ya'yansu, suna ganin gata suke wa 'ya'yansu, amma kawai don rashin dogon tunani ne. Because zurfin tunani, competition suke.
Amma me yasa wasu iyaye suke Eh, kamar cewa wai lefe ɗin nan da gara sun fi ɗaukar shi da muhimmanci akan auren gaba.
Eh, sai su ce Wai su gani suke wai lefenki, garanki wai shine darajanki a gidan miji.
Ba sa kula ne.
Zai sama miki daraja a idon yan uwan miji, zai sama miki daraja. To auren fa, yan uwan miji ne su ne kika aura?
Ai auren Ƙwarai.
Auren naki fa. Ko ba haka ba? Wayansu ma mazan sai su gani, sai ki ga maza ba su auren 'ya'yan talakawa saboda kar a kawo musu. Akwai wani kujerun da ake kiran shi Buba shakku.
To ai kin ji matsala. Wallahi.
Buba shakka ne ko Buba shakka. Ina irin kujerun da kafinta ke bugawa.
Eh, a bakin titi.
A'a, sai ki ga namiji shi ya fi son ya samu 'yar masu kuɗi wanda za a je a siyo masa Turkish, ko a siyo masa daga Lebanon, ko a siyo Italian set, kin gane?
An yi oda. An yi odan biba. Yawwa.
Sai ki ga ana avoiding ɗin 'ya'yan talakawa don ba za su kawo kaya mai kyau ba, saboda shi yana son an zo an baza masa wa'annan kayan sai ya kira abokanan shi su shigo gidan shi. Ga curtain from wall to wall, ga kujeru Turkish, kin gane, classic ne ko kuma me ake kiransu duka.
An siyo su daga
Shi ma ya samu class.
Yawwa, shi ma ya samu class. Ko ba haka ba? Hakan ma bai da repercussion ɗin shi a society ba kyau.
Ba kyau ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Mu dai yanzu mun
Kuma shi aure ya kamata mu faɗakar da 'ya'yanmu maza su tabbata kula fa na aure a wuyansu yake.
In dai sun san ma addinin su kenan.
Yawwa, in sun san addinin su, kula na aure a wuya su cire idanun
To yanzu abin da ya kamata mu yi kenan yanzu. Kafin ɗa ya yi aure a kai shi islamiyya na wata 3.
Wallahi, Wata 3.
A koya mai abin da addini ya shimfiɗa da kuma yadda zai bi.
Kuma wannan tradition ɗin yana musgunawa iyaye. Sai kiga mutum civil servant ne, amma saboda 'ya'ya mata da yake da shi hankalin shi a tashe, yana tunanin ranar da yaran nan sun tashi za su yi aure, maybe sun gama university ko suna university sun samu miji, irin wahalan da zai shiga.
Duk sai ya bi ya lalace. Duk da tarbiyyar da ka bata, sai ka zo
Wani wannan kayan auren yake sa su in suna aikin gwamnati su yi sata. Saboda ana kallon ka ana tunanin kai director ne. So ana son kai kaya kamar na director. Ba wanda ya san nawa ne salarin director a civil service. Kin gane? So kowa na ganin ka a garin ku, ana ganin kai babban ma'aikacin gwamnati ne, so ana tunanin za ka cika wa 'yarka kaya a gida.
Amma gaskiya ni lokacin da
So abin ya zama wani abu ne, wani ɗabi'a ne zan ce, ko wani al'ada mara kyau. Tunda yakan sa iyaye a haija.
A wani hali ƙwarai.
Ko ba haka ba? Su kuma waɗanda suke da shi suna amfani da shi.
Wasu fa har auren ya mutu ba su gama biyan bashin da suka karɓa ba.
Exactly. Masu kuɗi kuma suna amfani da shi kamar competition ne, su nuna su kaza, ni ɗayata za ta yi aure kaza.
Gasa, gasa.
Da ni akwai wani da nake magana da shi kwanakin baya, yana ba da labarin auren 'yar shi, wai kayan da 'yar shi za ta saka lokacin auren shi, aurenta wajen miliyan 300.
A'a, wani irin kaya ne?
Eh, kayan jiki.
Da lu'u-lu'u.
Eh, sai dai haka.
Da kayan Wai so far so good, kuɗin da ya kashe kenan kuma ba a gama ba.
da aka yi da lu'u-lu'u.
Dan Allah dan Annabi, wannan miliyan 300 da za ka ɗauka ka je ka wannan, me yasa ba za ka mata investing ba?
Ya yi rashin azanci.
Kin gane?
Gaskiya.
In ka mata investing wannan kuɗin, kin gane? Tana da fallback. Ko da auren nan yayi working out ko bai working out ba, wannan life security ne take da shi. Kin gane? Shi yanzu yana cikin kuɗi ne, yana son yayi wannan, ya burge mutane, ya burge mamanta, ya burge ƴan uwa.
To wane burge mutane?
Kin gane? Kwana biyu irin wannan auren ma saboda almubazzaranci, 'yan garinku suna jin yunwa. Ka ɗauki miliyan 300 kana siya wa 'ya kayan ɗaki. Ko ba gaskiya ba? Allah sai ya kama ka.
Da ƙwarai kuwa.
A kan shi.
Allah ya isa mutane baki.
Yanzu bari mu je ga mamanmu ta farko. Kina gani, a ganin ki yanzu kamar rashin yin kayan gara ko lefe yana iya ruguza zamantakewa? Tunda yanzu kamar wannan al'umma sun ɗauki wannan abun kamar shi ne in ba a yi shi ba.
Allah, yanzu saboda Allah, a yadda abubuwa suka yi tsadan nan. Yanzu nan ne tambayar, buhun shinkafa ɗaya yanzu sai ka sa 100,000 ka siya.
Hasbunallah.
Yanzu ne gwamnati ke cewa za su kawo buhunan shinkafa, su sa ido, ana nan yanzu ana ƙoƙarin kawo su, a haɗa kwamitoci da za su sa ido su duba kowanne mutum in zai siya ya sai ƙwaya ɗaya, saboda gudun kada miyagu su zo su saye gaba ɗaya, su je su danƙara shi a shaguna su rufe, suna jiran ranar da kuɗin zai ƙaru, sai a sake fitowa ana sai da shi a riba biyu. Ka siyo 40,000 kana sayarwa 100,000. Kin gani? To ni gaba ɗaya kina ji ko, akwai sarakuna da yawa da suka fara ɗaukan mataki akan batun kayan gara. Don kada a yi maganar lefe. Lefe in kai daidai Gwargwadonka.
gwargwadonka.
Abin da ake so kenan yanzu mutane su fahimta cewa daidai gwargwadon kan nan, daidai ƙarfin kan nan shine zai sa a karɓe ka a yadda kake. Idan kai ƙarya, dubi wannan yanzu misali da Barista Maimuna ta faɗi. Miliyan 300.
Ba ƙananan kuɗaɗe.
Miliyan 300, haba. Ina laifin a ce ya kashe miliyan 50 wajen yi mata komai na auren nan gaba ɗaya? Miliyan 50 ma ya yawa ya mata shi. A ban mata miliyan 250 a je a zuba shi ko a yi kasuwanci da shi ko a yi mata ko a sai mata abubuwa na samun shigar da kuɗi.
Mutane da yawa za su amfana in
A to in ma kana son ka mata conserving ɗin funds ne, ka siya mata gold mana. Ka ce mata wannan ba na sakawa ba ne.
Ana iya sacewa.
A'a, sai ta kai shi banki, ai ba dole ba ne.
Yanzu ana iya, to kuma ai wannan ɗin ma.
Ana kai gold banki Ai ba rashin hankali ne, ai kana da wani amount of gold ka ajiye a gida.
Wannan ɗin ma kin gane sai ga wanda ya sani.
Eh, at least
a iyayenmu na da da ake irin gwalagwalan mu ga gwal ɗin
A wanda ya iya kashe miliyan 300 kan ya san mutuncin gold.
Ehe, to ya san mutuncin
Amma wannan fa wai riguna ne aka siya mata da kujeru da
To saboda Allah, saboda Allah.
Kin gane?
Idan an sai riguna da kujeru da kayan cikin gida miliyan 300, menene za a mata ajiyan shi? Na ko da yau rai ka yi halinta.
Ai wannan sai miliyan 500 ko sama da haka.
Eh, sai a mata life investment.
Ina miki bayanin wasu sarakuna sun fara ɗaukan matakai na cewa idan suna da 'yan mata a ƙarƙashinsu, sai su kira iyayen 'yan matan nan su ce, to yanzu zamani ya sauya, ba irin na da ba ne ba, shekaru 40, 50 da suka wuce ba. A shekaru 50, 40 da suka wuce, ai da 100,000 ma za ka yi komai a cikin gida na aure. To domin manyan kuɗi ne ma a lokacin. To yanzu wannan 100,000n shine wanda za ka biya na sadaki. In ka ba da 100,000 na auren yarinya ka gani a gidan wane kana so, to sarki ya ce kana ba da wannan 100,000 a hannun sarki ma za ka bayar. Zai tafi da shi ya je ya haɗa kan iyaye ya ce to gashi an kawo kuɗin auren yarinya ga mai santa. Shi kenan an gama.
Sai kawai a ɗaura
aure. Eh, ba su yadda da wani bushasha a je a kama hotel. Me ake ce ma irin wuraren nan ma na biki da ake kama yanzu sababbi, mutane sun mai da shi hanyar samun kuɗi yanzu. Sai a samu makeken fili, sai a yi gini, wani abu mai kamar rumfa inda za a riƙa hayan wurin da kuɗaɗe masu tsoka saboda kawai a yi dabdala na bikin aure. To sarakuna yanzu sun fara cewa ba su yadda a yi wannan almubazarancin ba. Domin me? Ya zama sanadi na Koya wa matasa daɗin kuɗi da yin sata a ma'aikatunsu, in dai har Allah ya sa suna inda aka ba su ajiyan kuɗi na ma'aikata.
Saboda kowa zai yi burin a ce shi ma
Shi ma dole ya ci gaba da abin nan da aka kawo mai a gida. Kin gani? To dubin misali yanzu a ce an siyo kujeru da su firiji da su air condition da su talabijin da wane ne miliyan 300.
Akwai kujerun za ki ga miliyan 10, miliyan 10.
To me kai miliyan ma? 'Yar uwa. Me dole sai kai kujerun miliyan 10? Wa'annan kujeru na miliyoyi rututun nan sai fa ka riƙa gyara su akai akai saboda su ci gaba da yin kyan nan a cikin gidanka. In kai sake,
Kai saka buɗe window ba, sai suna shan AC su.
In kai sake sai a ce eh, ai in rana yayi yawa to wuri guda na iya jemewa, a'a, ko kuma Ko kuma ya tsage, saboda an yi wannan din ba domin rana ba ne, domin inuwa ne kuma, amma kada ma iskar air condition din ta yawa.
zai tsage.
In ta kai digiri kaza to sai a kashe abin ya dan huta. Yadda kika san ana renon jariri, a riƙe shi tun yana jaririn ya kai ga lokacin da za a yaye har ya girma, haka za a
Kin san me, Anti Madina, inda a ce ko mazan ne suke furnishing ɗin gidajensu da waye da waye, ba za ki ga irin wayannan kujerun ba. Saboda yaro matashi
Sosai.
Me zai kai shi?
Gaske.
Ba irin abin da za ki gani a gidan ba.
Me zai kai shi?
Saboda shi matashi ne, ko ba gaskiya ba? Kuɗinsa daidai kuɗinsa daidai shekarunsa, ko ba gaskiya ba? Haka shekaru yake, haka kuɗi yake, daidai kuɗinsa daidai shekarunsa. Ya tashi zai yi auren shi na fari, ko ba gaskiya ba? So kuɗin da yake da shi, shi zai amfani ya yi furnishing gidansa. Kin gane? Shi zai
To yanzu an ba shi da miliyan 10 sai ya nemo miliyan 10.
daga farin rayuwansu, sun fara rayuwansu akan gaskiya.
bisa Bisa gaskiya.
Ni akwai wani aure da na sani, bari in ba ku labari. Wata ne 'yar wani babban mutum a garin nan, a Abuja nan, sai ta yi aure. Da za ta yi aure, baban lokacin ina jin ko minista ne ko meye ne, babban mutum ne, sai ya ba su gida, terrace duplex ya ba su. Akai mata, shi ya ba da gidan fa, baban shi ya biya kuɗin hayan gidan, gidan haya ne, amma sai je hayan terrace, terrace four bedroom duplex ne. Four bedroom duplex suka yi furniture kaf suka cika. Yaro ba ba shi ma opportunity ya kawo gida ba, an ce masa an ɗauke Zai auri 'yar babban mutum.
Duk gida an bashi.
Kina ji?
Ai ni iyayena suka yi min wannan sai fashe da kuka.
Gama Wannan in aka haɗa mata da mota, ko ba haka ba, shi ma aka ba shi 'yar mota. Duk cikin Gift ɗin auren.
Wallahi kuka zan riƙa yi.
Kina ji? Aka tashi aka yi aure. A kwana a tashi babanta lost that position da yake ciki, da inda yake samun wajen, kin gane, inda yake zuƙan man. To sai ya yi losing position. Kwana shekara 2 into the marriage, gidan haya sai Rent ya expire.
ya ƙare.
Sai aka ce mata to, sai yaron ya ce mata zai je ya nemi haya. Ta ce masa ai ya biya wannan mana. Ya ce ai shi ba, he can't afford it. Ya ce shi ai wannan babanki ne, ni dama ba zan iya ba, ni zan je in sama mana two
Amma ya zauna an ɗan mora da shi.
Amma ina zuwa, tsaya tukuna. A barista, kafin ki ci gaba.
An ɗan mora da shi.
Shi wannan uba me ya kai shi?
Ku tsaya ku ji, ki tsaya ki Ƙarasa labari mana, ku tsaya har sai ki yi comment, Anti Madina, kina ji?
Haya fa.
Ai bara ki gane ma me ya faru ba. Sai ya ce mata two bedroom zai kai kama musu su je su zauna. Ta ce ita Allah ya kashe ta, ba za ta zauna a two bedroom ba, sai dai ya ci gaba da biyan hayan gidan. Ya ce shi kuma ba shi da hanyar da zai ci gaba. Ya ce ko ya biya yanzu ba zai iya
biya gaba ba.
Ko ba haka ba? Ya ce don haka ki haƙuri, zan je in kama mana two bedroom, gashi sun ɗan aihu babyn su. Zan je in kama mana two bedroom. Ya ce in na matsa na yi ƙoƙari zan kama mana three bedroom a Life Camp. Ta ce ita sam ya za a yi tana zama a Maitama, zai maida ita
Unguwar masu kuɗi. Za a je a maida ta.
Kar ki manta fa ita ma yarinyar nan fa ba wai da can babanta na da kuɗi ba ne. Da wayanta babanta ya samu kuɗi. Amma gaba ɗaya ta nuna ita
An canja mata tunaninta ita ma saboda irin abubuwan da aka mata.
Kin gane? So tana son a yi maintaining, a yi sustaining abun, har ya damu baban, ya fara magana wa abokanan shi, ya ce kuma yarinyar nan magana, duk yaron ya kawo ƙarar ta gida. Ya ce kunji kunji, yarinya ta ce ba za ta zauna a wannan ba. Ya ce shi bai, I cannot afford it. Duk yaron irin very straightforward wannan ne, ya ma yadda ma ya zauna a gidan nasu. Ya ce ku yi haƙuri, ni ba zan iya affording ba, because in na ce zan ci gaba da wannan abun ba zan iya sustaining.
Kan a ce kwabo yarinya ta zama bazawara tana 'yar yarinyar ta da ita.
Kin gane? Ya ce aikin gwamnati nake a parastatal. Ya ce nawa ne salary na, nawa ne Ya ce ga akwai kuɗin abinci, muna da baby, muna da waye, ba zan iya ba.
Ba sata zai ko ya shiga wani yanayi ba.
Wannan ban kai wannan matsayin da zan kama nan gaba in Allah ya hore min sai na kama.
Ko na kanshi ya
Shi ne ai, ko kuma na gina na kaina or whatever.
Shikenan baban really, baban da yake shi dai yana da ɗan hankali, he reasoned with the boy, ya ce eh gaskiya ne. Ita kuma tana da mama, ina jin maman ita irin matan barikin nan ne. Sai ta ce mata ta dawo gida. To haka dai aka yi ta ja in ja, in ja, in ja, in ja, in ja. Sai da ta dawo gida ta zauna ta ga ba sarki sai Allah. Ita da maman nata suka zauna suka yi wa kansu faɗa.
Tagayyara.
Suka je tagayyara. Sannan aka zo aka kira shi, to shikenan, tun da ka ce sai haka, sai An ga uwar bari.
An ga uwar bari.
To ai abin kunya ne.
Saboda baban ma ya zo ba kuɗin.
Wallahi wannan ya zama abin kunya.
Dama baban ma ba abin
Shi yasa kar ka fara ma
Abin da ka san ba za ka iya ƙarasawa ba.
Kin gane? To kin ga irin wannan abun me amfanin shi?
Babu. Fara shi ma ba shi da amfani.
Yawwa, fara shi babu. Ba musulunci ba ne balle ku ce Allah ne ya ɗaura maka kai baban mace. Ai kai baban mace kai ka ji daɗi a rayuwarka. Saboda daga ƴarka ta kai aure, in har miji ya fito, an ɗauke maka wannan responsibility.
Allah ya cire maka nauyi, ƙwarai da gaske.
To ai kin gani.
Ba wanda ya ce ka bi ta da wani responsibility.
To ni abin da nake faɗi, idan iyayena ma suka yi min abin da wannan baban yarinyar ne ya mata ma, zama zan yi dinga zabga kuka har sai an A kukan baƙin ciki cewa iyaye sun sayar da ni kai.
Kukan jin daɗi kuma? Gaskiya ne.
A'a, to me ya fa?
Sun ba da sadakan ki dai.
Sun sayar da ni.
Su suka su ne suka ba da kuɗin ai.
Sayar da ke ne, ai kuɗi zai zo
To ina zuwa.
Sun sadakar da ke, sun ba da ke kyauta.
Yanzu saboda Eh, to ina To akan me?
Sun gaji da ke, sun ba da ke kyauta. Ga ki can a ɗauke ki free.
A'a, bayan ma an ɗauke ni ma, wato murna suke ma in bar gida, na bar gida kuma har an haɗa da
Ke ka ai shi miji bai yi wani hard work ba, ya bar gida an haɗa masa da pocket money, da mota, da gida, Da duplex, da komai da komai, saboda ya je ya ji da ke, saboda an gaji da ke a gidanku.
duplex. To yanzu duplex.
Ka sawa Ka sawa ƴarka miji wanda jikin shi na rawa ya
Shi zai kula da
Yanzu bayan shekaru 2 ko 3 kacal, miji yanzu yana neman gida a Mararaba zai kai ni.
To
Dan two bedroom.
To ai shikenan.
Eh, saboda Allah na tashi a duplex.
Ai Tun farko da a nan kika fara da ba za ki tunanin ki ba zai canza.
To me zai hana nan ta kuka iyaye sun mun wannan abu? Ai ni ba gata aka
To yanzu a misali mata wasu suna ganin cewa kayan lefen nan da ake yi idan ba an musu a yanzu ba, daga an yi auren sai ki ga mazan ko sutura ko ɗan bante namiji kuma ya daina.
Gaskiya kin san me maganan gaskiya? Ni ina supporting ɗin kayan lefe. Maybe quantity ɗin. Kin gane, show off ɗin da ke tare da shi shine baya cikin musulunci.
Ba shi da kyau.
Amma yi wa matarka kaya addini ne. Kin gane?
Wato ai
Duk abin da za ka iya kai kanka sauƙi ne. A farin aurenka ka mata kayan lefe, because in ka mata kayan lefe ka san wannan kayan zai daɗe mata. Za ka iya concentrating ma ka yi wani abu da kuɗinka.
Wasu abubuwa.
Kin gane, ko wani gida kake son ka gina muku, ko wani abu kake so ka yi, kin gane, saboda ka ɗauke wa kanka nan at least dai in dai wannan dai in dai ka kawo kayan masu kyau zai kai ta 2 years ma bata nemi waƴansu kaya ba ko 3. Ko ba haka ba, sai dai sparingly maybe sallah ka ɗan mata zani ɗaya, gift yana da kyau a aure.
Yana ma danƙon zamantakewa.
Ko ba haka ba? Amma a ce ta zo a ce ba kai kayan lefe ba, which is okay. Za ka mata kaya a gida. Da wani kaya kake son ta fara sawa a gidanka in ta zo? Kayan gidan babanta?
Ina.
Babu. Sai dai in ta ga za ta ɗauke maka, ta ɗauko kayan ta da take sakawa ta saka, amma hakkinka ne ka bata sutura.
Kuma wannan kayan ƙila ma sun ƙila sun ɗan tsofe, wanda ka kawo mata sababbi.
Kin gane? So ko da ta ɗebo kayan gidansu tana sakawa, kai kana da hakkin suturtar da Za ta iya tashi yau da safe ta ce
Tunda kai ma za ka so ka ganta cikin
Tsafta da kwalliya.
ba za ta bata da kaya. Kuma dole ka siya mata saboda kaya da kayan kwalliya da kayan sakawa da takalmi da ɗan kunne da waye hakki ne ka mata. Ko ba haka ba, daidai gwargwado, daidai yanda kai ake mata aka ce. Because aka ce in za ka auri mace, ka auri macen da za ka iya mata abin da ake mata a gidan babanta ko ya fi.
Ƙwarai da gaske.
Abin da ake mata a gidan iyayenta.
Eh, kai ka yi. Kai ka yi, amma ba iyaye su yo su kawo maka ba.
A'a, kai ka yi dai, ka mata irin abun kamar yanzu ta saba tana ɗan saka ɗan shaddanta. Ko ba haka ba? Ko ɗan holland ɗinta, sai ka yi ƙoƙari. Dama shi yasa aka ce in za ka yi aure ka je ka nemi daidai da kai.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba, kar ka je ka yi ƙarya ko ka yi 419. Akwai wanda ya je shi direba ne, ya je yana ta karɓan aron mota da aron kaya.
Wasu har gida fa za su je su nuna su ce nasu ne amma.
Yau ya zo da wannan mota, gobe da wancan.
Haka ya je ya ta yi, aka ba shi mata. Kai aka gama aka ba shi mata. Aka zo aka ɗaura aure. Ina gida da za ka kai ta? Ba gida.
La haula wala quwwata.
Sai da suka yi sati 2 a hotel suna gallafiri, daga nan dai asiri ya tonu. Babu gida. Ba zai ma iya hayan gidan da shi direba ne. Da kayan da yake sakawa da motocin da yake na zuwa car wash ne ko wajen makaniki ya karɓi aron mota.
To wannan ba ki gani kamar cewa irin kwaɗayin da matan ke nunawa ne akan a musu, shi kuma yana ganin ƙilan zai rasa ta, shi ne ya ƙunta mata wani.
To kin ga a nan wurin.
To kin ga wannan auren ma foundation ɗin shi na ƙarya ne.
Kin ga a nan wurin, a nan wurin zuwa ɗakin amarya a yi mata danki da zai yi amfani. Saboda za a fahimci ba gida.
An zo an ce a kawo gida, a kawo gida.
Ke cikin gidan ne ya riga ya gama biyan hayan, wanda ke cikin gidan bai fita ba. A'a, ya ce zai fita this week, ya ce zai fita next week. A'a, tun sun fara daga hotel dama ya ɗan samu ɗan gudumawa ɗan.
Ashe ana nan
an fara da ɗan hotel mai kyau har Yawwa, har aka koma bed and breakfast.
ana nan ta bayan fage ana neman gida.
Aka koma hotel ɗin da ma ba ma matsayinta ba ne ta zauna a ciki. Daga nan dai asiri sai dai red flags. So sai aka yi tunanin a binciko. Shi yasa in za ku yi auren 'ya'yanku ku bincika. Ni fa ban san auren bariki, baka san daga ina mutum ya fito ba. Ke baki san daga ina mutum ya fito ba.
Ya zo yana nuna maka wani ƙyalƙyali da sauransu.
Ya zo ya nuna miki ƙyalƙyalin ƙarya. A ɗauke ki a ba da ke. Kuma iyayen yanzu saboda they are desperate 'ya'yansu mata su yi aure. Sai ki ga mutum ya fito ba za a je a yi bincike. Ki ga binciken ma in za a yi ɗan sama sama, oh ka san shi to shi kenan. Ba irin binciken da za a yi ba.
Ake yi da ba.
Ya kamata ka bincika ka san wane ne iyayensa.
Gaskiya akwai desperation.
Kin gane? Daga wani irin gida ya fito.
Da wani lokaci akan gaji ma abun da iyaye
Shi wani irin mutane ne. Wani makaranta ya yi, wani jami'a ya yi, su waye abokanansa, Menene abubuwan da aka san shi, wani irin ɗabi'a yake da shi.
abokanansa. Yana da muhimmanci.
A'a, yana da yauwa.
Gaskiya.
Dole ku bincika. Ba an ce wai dole ɗanku ko ƴarku ta auri mai kuɗi ko mai, ba kuɗi ba ne. Akwai bambanci tsakanin kima, tsakanin zuriya mai kyau.
Kima.
Kin gane? Da zuriya masu arziki.
Saboda wani abun hali mara kyau ma akan gada daga zuriya.
Akwai waɗansu family za ki ga suna da arziki. Wataƙila baban ma ɓarawo ne. Kin gane? Ko wani ɗan 419, ko wani ɗan caca. Kin gane? So in baka bincika ba kawai ya zo miki ƙyalƙyal banza ƙaton mota wane ne wane ne an ba shi mata.
Wasu kuma fa kina gani suna sanin hakan fa amma sai su ce a ai menene ai ba eh to kin ga wannan kuma ya nuna akwai nau'in kwaɗayi.
A kwaɗayi kuma. Kuma a rage kwaɗayi, a rage kwaɗayi. Kuma ya kamata kamar da Anti Madina ta ce maganar sarakuna su shiga maganan nan. Maganan garan nan ko ba culture da ba a abolishing.
Wallahi wasu su sun fara Wasu su sun fara yanzu.
Kin gane? Akwai cultures da yawa da yau ba a yin su. Ko ba haka ba? Yanzu in kika je garin Inyamurai akwai cultures da yawa da da ake yi a garin Inyamurai yau ba a yin su.
To ai yanzu ma
Akwai culture na Yarbawa da yau ba a yin su. Mu ma Arewa akwai cultures ɗin da yanzu ba ma yin su saboda bai tafi da addini ba.
Ya kamata ma mu daina yin su.
Kin gane? To wannan garan shi ma ya kamata a daina. Na ɗaya ba addini ba ne. Na biyu yana sa wa iyaye nauyin da Allah bai ɗora musu.
An shiga halin ƙaƙanika yanzu.
Na uku yana ɓata aure.
A'a.
Expectations na ɓata aure, yana ɓata aure.
Ba kuɗi yanzu.
Yana ɓata aure. Ko ba haka ba? A bar ɗa namiji.
Saboda duk abin da aka fara sai ka ga kamar zai ci gaba kuma ba lallai ya ci gaba ba.
Yawwa, shi ne. Yawwa, akwai iyaye da na sani.
To bai ci gaba ba kuma aure zai fara rawa.
Ni akwai wani baban da na sani a Kaduna, babban mutum ne. Shi ya zo auren ƴar shi ba abin da yake mata. Yanda kike haka zai ce ina ne gidan mijin naki, mijinki ka siya kujerun gidajenka ko ka siya gado komai da komai shi ke. Shi baya komai.
Shi kenan.
Yauwa, kuma ita ce kayan auren ka ma da zaka siya mata in ka siya ka ajiye a gidanka. Idan ta je za ta gani a gidanta a ɗakinta.
Tunda ita ce nata ne a nan za ta yi amfani da su.
Yauwa, shi baya ma son wani display.
A'a, to ai wannan kuma an tsananta da yawa. Ai kuma a'a, magana ta gaskiya ana a'a ana siyo kayan auren yarinya in atamfofi ne kai guda 12 za a auna ta, za a mata ɗinkin su saboda in ta zo gida ta riƙa samun abin da za ta sauya ta canza a jikinta.
Eh to ai shi baya ma son kawo masa ma display.
Ta ɗan maka kwalliya a lokacin da aka yi.
Amma in ka ce a'a ka ajiye a gidanka, ka ajiye.
A to ta je can sai ta ɗinka. A gidan babanta ba tana saka kaya ba.
A'a.
Sai ta ci gaba da sa kaya.
To wane kayan za ta je da shi? Sai ta je da koɗaɗɗun kaya saboda yau na zo gidan miji ba.
A to ai dama tana da kaya ai kafin abin da ya sa ma ya kalle ta ai ba ko ɗan kaya take sawa ba ko. Ai akwai ɗan kayayyakin ka. Kin gane wanda dama kai ma ka san kin san akwai kayayyakin ka kana dai mace ma yanzu haka yanzu
To ai daɗin abin shine kana amarya ka riƙa fita na amarya a gidanka.
Akwai fitan kwalliyan amarci.
in ka tashi aure akwai kayayyakin ka da ba za ka ba da kyautansa ba.
Kwalliyan amarci.
Eh.
Ko yau aka yi sallama gidanka aka ga amarya an ganta.
Eh, amma ajiyewa a gidan kin ga an cire bid'an nunawa, nunawan nan ma bid'a ne yakan sa namiji a high jump. Kin gane?
Ƙwarai da gaske.
Wataƙila shi zai iya siyan Holland guda biyar. Ko ba haka ba? Amma duk abin da aka ce ido zai gani yanzu ko Amplifon ne aka ce aka baki loudspeaker. Maybe ke dama 100,000 kike so ki bayar aka baki loudspeaker sai a ji ana cewa zan ba da miliyan 5 gashi abun nan ya tsaya maka a rai. Amma saboda publicly aka ce ka yi announcing.
Sai ka yi ƙarya.
Saboda idan ka ce za ka ba da 100,000 za a ce kai duk kuɗin ta yanzu 100,000 za ta ba da, kin gane?
Duk wannan.
Ba wanda ya san inda gidanka ke ma yoyo. To wannan display ɗin na lefe da ake yi wai a kawo kayan lefe aunties ɗinki su zo su gani wai eh wallahi.
Yanzu kika ma wani yanayi sai kiga an saka mishi wani kayan kwalliya shi kanshi akwatunan da za a ɗan saka a ƙawatar da shi ma.
To ai ana sa maza a high jump. In za ka faɗi na gara ka faɗi na lefen ma.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba? Kai dai ka siya mata ai kaya aka ce daidai irin wanda ake mata a gidansu.
Wai.
Ko ba haka ba? For a start idan ka siya Holland ɗinka ko guda biyar ne ko 10 yayi depending on who you are marrying really. Ko ba haka ba? Ɗan shadda biyu ɗan waye waye, kin gane, in ita ce tsakaninku ne za ku siya wataƙila ma ba abin da take so ba kenan. Amma saboda nuna wannan da ake yi sai ki ga an je an siya cosmetics maybe wanda take amfani da shi ba su fi guda biyar ba.
A'a.
An cika sauran da waɗansu Nivea ne, wane ne, duk na show off ne. Kin gane? Duk na show off.
Wani lokaci za ka ga da ƙarshe ma amaryar kyauta za ta dinga yi da su.
Exactly. Sai aunties ɗinta sun zo duk ta tattara ta ba su. Kin gane? Amma in tsakaninku ne, my dear, me da me zan Ko ba haka ba, ko ita ma ka iya bata kuɗi ki je ki siya kayanki.
siya? Saboda ba komai ta san.
Dan daidai gwargwado abin da za ki amfani da shi, babu ƙarya, babu.
Babu ƙarya, babu wannan. Kin gane? Ɗan kuɗin da ka ya rage maka, ka shirya siyan buhun shinkafa da buhun masara.
Buhun masara.
Ka shirya siyan furnitures ɗin gidanka da curtain da wuta da TV da waye da waye. Kin gane? So you will even manage your budget as a man because ka san duk wannan responsibility.
Kuma kin ga wannan zai rage ma iyaye tension. Don duk lokacin da kake da 'yan mata a gabanka, to kana fargaban saboda duk irin wayannan abubuwan da za su.
Iyayenka
To, guda nawa, menene abin da zaka tara? Misali kana da 'yan mata guda biyar a gidanka, kuma ƙila uku sun kawo kai na auren nan A lokaci ɗaya.
a lokaci ɗaya.
Kake ganin to in ka yi auren duka uku.
Ƙaraman ma sai ta je ta yi kilibibi ta fara fitar da miji.
Sauran girma haka ne.
A ce kana ƙoƙari ka aurar da mutum uku saboda ka huta. Sai a barka da guda biyu.
To shine ai.
Sai ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, komai za ka yi shi iri ɗaya. To me zai hana a yi sata, Fatima?
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku gusa, ku dakace mu. Albishirinku masu kallon mu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗinku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke tattaunawa wato akan kayan lefe da kuma gara da kuma wato muhimmancin shi a al'ada, tunda dai mutane da dama sukan tsinci kansu a cikin yanayi yayin da aka ce sai sun yi waɗannan kayayyaki, duk da cewa a wani gefen akwai alfanun shi, a kuma wani gefen wato an samu akasin haka. To yanzu kuma za mu je ga wato tambayar mu ta gaba tare da iyayenmu da muke tattauna wannan maudu'i. To a Hajiya Madina Dauda Nadabo, wasu iyayen duk da cewa wani gefen al'ada, wani gefen addini, kowa yana yin daidai bakin gwargwadon abin da zai iya yi.
Abin da ya dace kenan.
To amma wasu akan ɗora su akan wani, idan kamar yanzu 'yarki za ta yi aure cikin, a ce ko waɗannan su familin masu suna ne kaza kaza. Ke kuma yauwa ɗansu dai ya yi karambani, ya ce shi kuma ke yake so. To sai ki gani a sanadiyyar waɗannan kaya da zaki yi, yauwa, a'a, a sanadiyyar ma kayan da ke zaki daidai ƙarfinki saboda a yi wannan aure, tunda auren shine mai mahimmanci. Sai ki gani wannan ya kawo wani tsangwama tsakanin 'yan uwan ango da amarya, ko kuma amarya dangin ango, yauwa, da reni da sauransu. Me za ki ce game da wannan?
Ai, bala'in Bala'in high jump ɗin gaske, kin gani?
irin hali, wannan irin hali.
Ai shi yasa kika ga na kawo wannan bayanan tun farko. Magana ta gaskiya ita ce, iyaye ne gaba ɗaya kar su bari su koya ma 'ya'yansu hanyoyin da ba shi da kyau.
Da ba zai ɗore ba.
Ba zai, in ni ce yanzu uwar ango. Na tafi ne, mun je, mun tafi neman auren yarinya. Daga gidan iyaye sai a kawo mana wani ubansu dogon list. Shafi 3.
Shine abin.
Daga na farko a sama, uwar amarya, baban amarya, kakar amarya, kawun amarya.
Ƙannen uwarta.
Eh, duka.
Eh, haka.
Kowanne sai an yi.
Gwaggwanni da kawunnai.
Wato wannan jerin abubuwa da ya kamata a saya ɗin ma, da na lura yanzu wannan dama can ba ɗabi'ar mu ba ne a arewa, amma yanzu ya kutso kai.
Oh, list ko?
Ƙwarai kuwa.
Oh, ana yi da gaske.
A'a, ana yi da gaske. Kwanan nan na tafi na je batun ba da aure, na gani da idanuna.
Wannan ba ɗabi'ar mu ba ne. 'Yan kudu ne dama suke list.
Amma su ma list nasu doya ne,
Kin gane? An kawo irin wannan list ɗin. Ai to wannan yaro idan ba shi da kuɗi kuma yana son yarinyar nan, abu biyu za ki jawo musu.
Ƙwarai da gaske.
In wanda zai iya haƙuri ne ya rabu da 'yarki, Zai haƙura.
zai haƙura.
In kuma ba wanda ya iya haƙuri ba ne, zai tafi ya lalata miki 'ya. Ba kuma yadda za ki in kina uwa. To ni abin da nake so a gani shine bai zama lallai dole ba. Tunda a dukkan addinan nan namu ba fa inda aka shimfiɗa wa'annan abubuwa. To mu yi taka tsantsan. Duk abin da za mu yi ma 'ya'yanmu, kai ko ni ce uwar ango ko ni ce uwar amarya, mu tuna cewa eh, ba wanda ya san gawan fari. Amma ai 'ya'ya na sa ran su duba mu a tsufa, mu tafi mu bar musu wuri. Ko ba haka ba? To in ka tafi ka bar ɗa da 'ya a cikin irin wannan yanayi, wannan yaron in ma'aikaci ne, me zai hana shi ya sata? Saboda kawai a ci gaba da irin wa'annan rayuwar. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Kuma gaskiya ina sake kira ga manyanmu na ƙasa masu faɗa a ji, musamman ma sarakunan, su ɗauka a dukkan gundumominsu inda suke, su tabbatar sun yi magana da iyaye maza akan ire-iren waɗannan abubuwa, domin kin gani wallahi yawancin matsalolin mu mata muke jawowa. Don uwa ce za ta ce, "A ni da 'yar ƙawata 'yar wance za ta yi aure, na ga kaza, na ga kaza a tawa."
Ni ya za a ɗauki 'yata a kai ta tsirara?
Eh, a kai ta wuri da ba shi ne ba. Ai ko ba komai, ko da bai da wani babban aiki ma dai, a dole a nuna cewa shi wani abu ne.
Yawwa, gatanta ne ɗaya kaya, gatanta ne a mata gara na zo a gani.
To wani irin zo a gani?
Ƙawayenta su je ta, ƙawayenta za su je su mata
Su ba da labari.
Eh, a je a jere a ce.
Su ne 'yan jere ai. Kin san uwa ba ta zuwa jere.
To a
Ƙwarai da gaske.
Ƙawayenta za su je jere saboda a je a ba da labari an yi mata TV ƙato, an yi mata An yi mata
Ihi, mai girman bangon nan. Kana ganin mutum a talabijin kamar baƙo kai a gidanka.
Wasu ashe dai ƙararwa ne yake kai su.
Ina gaya miki, eh mana. A'a.
To, abin da za a faɗa kenan, an yi mata kaza, an yi mata kaza, duk dai abun ya, me ake kira riya.
Sosai ya shiga ciki.
Ya shiga riya ne, riya ne. Kuna zuwa Su kuma
Kuma kin san me? Su ma kansu za su karaya ma. In dai suka je suka yi jeren nan aka zo neman nasu auren ba a yi rabin abin da aka yi a wannan wurin ba, sai zama rigima.
Daga nan sai su fara neman mafita tun kan nasu.
Ƙwarai kuwa.
Kar a zage su.
Ehe, a je a haɗa da sata.
Ai rigima dama yanzu haka a society ɗinmu na arewa a cikin rigiman muke. Kullum a cikin rigiman muke. At the end of the day kuma wanda ya fi shan wahala a cikin wannan watan shine baban amarya. Ko ba haka ba? Ko kuma wata rana uwar amarya, tunda wa'insu su suke wa 'ya'yansu.
Ai na gaya miki uwayen amaryan nan mu ne fa ummul haba'isin wa'annan matsalolin wallahi. Don muke kwatanta kanmu da inda ƙarfinmu bai kai ba.
Wahala ne kuka kawo kuka ɗaura wa kanku wanda Allah bai ɗaura muku ba. Allah bai ɗaura ba wanda Allah ya ɗaura wa wanda ya haifi 'ya mace irin
Larura da dole cewa sai ka yi.
To wane kira za ki yi ma iyaye? Saboda su kansu ai ba lallai ne don baka da shi, don kar wani ya ce. Duk ran da za mu ce za mu yi abu don kar wani ya ce. Kin gane? To kin ga ai mun cutu.
Yawwa, to shi dai ni kiran da zan ce shine ai dukkan mu iyaye ne kuma in ka yi abu daidai ka sani, in ba ka yi abu daidai ka sani. Mu daina barin wai abu wanda shi ba addini ba ne ya fi ƙarfin mu.
Mu ɗauka mu ce sai
mu ɗauka mu ɗaura wa kanmu. Kin gane? Yanzu ni kin ga akwai wannan baban da na gaya miki a Kaduna baya gara. Babban mutum ne, yana da kuɗi.
Kuma ba wai ya gagare shi ba ne, amma ya zaɓar ma kanshi.
Kowa ya sani, kowa ya san ai shi kuɗi ba wai sai kai gara ba ne. Mai kuɗi kana kallo ka mun san mai kuɗi, mun san talaka. Ba sa ɓuya, abun da ba sa ɓuya a ƙasar nan kenan da talaka da mai kuɗi. Ba wai sai ka je ka wa 'yarka gara, ka siya mata diamond, ka siya mata private jet and what have you ba ne za ta zama, za san kana da kuɗi. Ko ba haka ba? There is a lot of things da za ka yi da kuɗi, da za ka iya mata da kuɗi ba tare da ma mijinta ya sani ba, to secure her future. Wani 'yarka ce? She has the right to your kuɗi. Ko ba haka ba? So and if you want to spoil her, spoil her.
Ba sai ta wannan
Amma ba ta ita wannan fannin ba da za ka karya, kaman ka yi breaking ego ɗin mijinta ne. Ai wani abun yana breaking ego ɗinsu ne.
Gaskiya ne.
Komai an maka. Ko ba haka ba? Kuma kai ne namijin. Ai an cire wannan.
Wani ma namijin da zai fara ma tsoron ta yaya zan ci gaba da
Shi ne ai ka auri mata tana intimidating ɗinka, ka shiga gida ka ga wani irin kaya na tashin hankali, you feel intimidated already. Kuma shi wannan intimidation ɗin yana breaking ego ɗin namiji. Zai ga to ni me wannan yarinya yanda aka mata wannan, in dai shi ba mai kwaɗayi ba ne, yanda aka mata wannan dubun arzikin, ni me zan yi na yi pleasing ɗinta?
Kin gane?
To ai kuma wannan ma na iya kawo gajiya.
Wani ma zai fara ganin.
Me zan yi pleasing ɗinta?
Eh, ni me zan yi pleasing ɗinta?
Ba ni da abin da zan yi pleasing ɗinta kuma yanzu to ai sai kuma a'a.
Ko ba haka ba? So in akwai wata a waje wanda idan ya bata 10,000 za ta zama pleased. Ya fi son wancan because she blow his trumpet. Za ta yi appreciating ɗin shi. Dama kullum nakan gaya wa mata, mata su sani maza feeds on appreciation. Maza suna feeding on appreciation.
Yana musu daɗi, yana ƙara
Eh, kana ƙara musu.
Yana kwantar da hankali.
a'a, yana nuna musu karama.
Eh, kin gane wannan egon nasu dole ki yi feeding ɗin shi. To irin wannan kaya, ka yi wa 'yarka kaya goma arziki, miji ya zo shi ya kalla a gida, ko ba haka ba?
Bai da hanyarsu, bai da dalilinsu.
Bai da hanyarsu, bai da dalilinsu. Kin ga wannan is very intimidating. Ko ba haka ba? Kuma ba ita ma kanta macen, ko da a ce ta san dama a gidansu akwai kuɗi, ba ta taɓa sanin extent ɗin da babanta zai mata ba, sai ya zo
In fact, unnecessarily intimidating gaskiya.
Sai a wannan lokacin.
ya mata irin wannan abu. Sai ta fara ganin mijin nan nata ma whether she has married right or not. Saboda duk wannan babanta ne yayi. Wataƙila ma ya haɗa mata da 'yar mota, ya haɗa mata da waye.
Ta raina, za ta fara raina miji.
Sai ta fara raina miji. Kin gane? Kuma ma duk ma a bar wannan, long and short of it, babu shi a musulunci. Mu bashi a addini.
Kawai babu shi a addini za ki ce. Eh, babu.
So tun da addini bai ce a yi ba, ko ba haka ba?
Bai zama wajibi ba.
Kuma wannan abun minuses ɗin shi ya fi plus, because akwai al'adu da babu shi a addini amma ana yi. Amma shi wannan aibunsa na da yawa.
To ai a yi mana na daidai gwargwado saboda Allah
Shine
Shine ba ƙarya, ba cuta, ba cutar.
jama'a. A'a, eh, ba cutarwa.
aibunsa na da yawa. So a bar shi. Mace kuma shi namiji dai shi ne Allah ya ɗaura masa hakkin kula da mace.
Sai a fara nuna gasa wa.
A yi masa aure yanda zai san auren shi ya zo shi da responsibility.
Ya san darajan wannan auren.
Yauwa. Ya san kuma darajan matar tashi. Kun ɗauka kuna sama wa 'yarku daraja ne da wannan kayan. A'a, wallahi ba daraja kake sama mata ba.
Wallahi ba daraja ba ne. Wallahi ba daraja ba ne.
Saboda in ba ma ya ci sa'a ba zai zama competitive towards her. Ya fara tunanin kar ta rena ni, to bari in ɗauki wa'yansu mataki. Kin gane complex?
Kuma daga wannan matakin kuma ita sai ta ga, ita sai ta ga an tozarta ta.
To abin da zai baki mamaki a Hajiya Madina, za ki ga kuma duk da waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa wurin yin lefe, gara da sauransu, aure kuma ya fi mutuwa. Ana yawan samun mace-macen aure tun ma waɗanda aka kashe maƙudan kuɗi.
To yanzu ki dubi misalin wannan. In kika je kotu kamar yadda kika faɗa, mutuwar aure ya fi yawa a yanzu ɗin. Ai saboda dukkan waɗannan abubuwan da muka lissafa ne. An kauce ma hanyar addinai.
Foundation is wrong.
Eh, ba a bin abin da addinanmu manya suke faɗi.
Suka tanada.
Eh, suka shimfiɗa suka tanadar wajen zamantakewa. Menene ai mafarin gina iyali shine auren. Ai aure a samu a hayayyafa a bazu duniya ya ƙaru. Kai ma ka samu zuri'a ka tafi ana tunawa da kai cewa wayyo kakata wance kaza, a'a mamana wacce kaza, a'a babana kaza, ga dangin babana, ga kawunnaina, ga ƴan ƙannen mahaifina,
Da kai, na'am. Kawunnai da gwaggwannanki da.
gwaggwannaina ga su nan birjik. Ba a nan wannan zauren na baku labarin wani bawan Allah ba da ya rasu ya bar 'ya'ya 43 a rayu ya rasu, eh, amma kuma ya bar mata biyu ma da ciki a lokacin yana tafiya suka haihu 'ya'yansa 45, 'ya'ya mata da maza, kuma kafin nan ya binne 19.
A rayuwarsa.
To inda duka waɗannan 'ya'yan na nan kin ga ya samu gari guda.
Ƙwarai da gaske.
Gaba ɗaya ba za a taɓa manta da shi a duniya ba.
Zai
Ana son aure, ana son aure ya zama abu ne mai mutunci, abu ne mai girmamawa, abu ne mai ba mutum kima da daraja.
Daraja da kima, eh.
Kina matar aure ki bi umarnin miji da abin da addini ya tanadar wa aure. Ba wai abin da ya kauce ma addini ba. To in kuma mun fara da, eh to an fara a foundation ɗin da bai da kyau.
To kin ga ai farawa akan. Na'am.
Shi yasa nake ta faɗi na cewa iyayenmu mata ne suka fi irin waɗannan kwaɗayin da irin waɗannan kayan alatun da zuga maza su je su yi abin da ba shi ne ba saboda aini nan dole ni ma duk da ban
Wallahi.
In an zauna a majalisar ƙawaye.
yi minista ba. Eh, yawa majalisar ban yi minista ba amma wallahi 'yata ma sai ta fito da kaya ko ba ta yi daidai da 'yar gidan minista wance ba. To a dai.
Kuma sukan sa wa mazan expectation from the girl's family. Kin ga namiji an riga an maka kaya, an nuna maka za maka komai lokacin aure, bayan an maka kaza, an maka kaza, an baka kyautar mota, an ba.
To menene expectation? Ana sa su cikin hali.
Kin san shi dama haka kyauta yake. Mutane da yawa ba su san kyauta na da repercussion ba.
Eh, in ka
Ko yana creating entitlement syndrome.
A yana da shi.
Ya ga kaman
Ai babanki wani ne.
Wai da mun yi magana sai a ce mu kenan.
Sai ya fara expectation in yana da access to wani contract ko yana da wani abu, yaron shi gaba ɗaya ya zama kamar ya zama me ake kira a pest. So pest shine a babanki zai taimake shi. Tun daga aure dama babanki ya nuna shi zai taimake shi, ya bashi sabon mota, ya muku furnitures,
ya ba ku gida, ya kama muku duplex.
So ba shi da wani aiki illa kullum yana office ɗin babanki, yana jiran contract, yana jiran waye. In ko aka samu baban ba mai yi ba ne, sai kiga aure ya fara samun
Samun matsala. Shi kawai yana ga kamar ya samu jali, komi kenan tunda aka fara haka za a mishi.
To, amma laifinsa ne, koya mai aka yi. Ko ba haka? Ni akwai gidan da na sani bayan an yi auren ma, baban kawai yana zaune, in ya ɗan yi aika ko wani gari kuma sai ya ce a yi musu cefane. Yaron yana zaune a gida kawai sai ya ga an kawo.
An shigo an.
Aka zo suna da ɗan problem ɗin wuta da su menene da su menene, baban ya ce a saka musu Solar, a saka musu, siya musu generator, a siya musu wane da wane ne.
solar.
To, aka waye gari.
Wato uba na ganin yana wannan abu wai don ya kyautata ma 'yarsa.
yana To sai aka yi Aka waye gari baban shi ya zo ya yi ritaya.
ta samu kwanciyar hankali.
Ko ba haka ba, shi wannan yaron gaba ɗaya all his life tun da ya auri yarinyar nan, uwar shi ta yanke saƙa. Baban zai yi musu kayan sallah, ya ma maman shi kayan sallah, maman mijin. Kin gane? Ya tura baban mijin kuɗi.
wannan kan
Kin gane duk wannan abu. Ya gama tara musu, suka zama dependent because they are entitled. Haka mutum yau kika ba mutum kyauta, gobe kika ba shi kyauta, jibi zai zama entitled.
You see,
Zai manta fa kyauta favor kike masa, ya ɗauka kawai
kawai dole dolensa ne kawai.
Ko duk lokacin da akwai buƙata dole ka ba da. Kin gane, kamar da mace take zama entitled to kayan mijinta, ko kuma yara suke zama entitled to kayan iyayensu. Kin gane? Kai zaka tuna as a child kana ganin dole ne babanka ya maka, amma ba kuɗinka ba ne. Entitlement ne. To saboda su kana ba su, su kuma wannan ne, shi gaba ɗaya yaron sai ya zama entitled. Ko duk abin da ya samu a rayuwar shi dalilin ubanta ne, sai baban ya zo shi ya ritaya. So babu access to wannan Wannan mai ake
wani abun. da za a ci gaba da irin wannan rayuwar.
Daman kuma babu ita.
To babu. Yanzu it's time for him to fend. Sai walakanci a auren. Kawai sai ya ga shi gaba Eh, he cannot measure up.
ɗaya. He cannot measure up.
Sai walakanci ya faru. Auren da ya, to cut the long story short ma, auren nan babu shi yanzu.
To me kenan
lokacin da shi pipeline ɗin man ya yanke, shikenan.
To me kenan aka yi? Kila kuma an fara samun zuri'a.
Yawwa, shikenan. Ni ina da ma wata ƙawa, bari in ba ku labarin wata ƙawa.
Kila an fara samun zuri'a kenan, 'ya'ya za su fara, to look at that.
Ƙawar tawa lokacin da za ta yi aure, sai ta ɗauko wani gaye haka. Ta ce za ta aure shi. Graduate ne, ita tana aiki a waje mai kyau saboda ta fito from gidan da akwai. Ta je ta kawai ina irin kin san akwai lokacin da idan ka gama university, irin miji bai fito inda ba, sai a ta mounting pressure a kanka.
Gabas da yamma, kudu da arewa, al'umma da iyaye.
Al'umma da waye. To ita sai ta giving into that kind of pressure a lokacin. Ta samu wannan gayen, lokacin da ta fara fita da shi, da muka haɗu da shi, na ce mata, "Kawai wannan gayen bai yi ba." Ta ce, "A'a, ita waye waye waye, ba wani abu, kar na damu." Za ta mai wanka. Gaya miki, ta ce za ta auri gayen nan. Aka zo komai na auren ita ta yi. Hatta kayan da aka kai gidansu na lefe ita ta siya ta bashi ta sa ya kai gidansu. Kin gane, ita tana ganin ta masa gata.
Menene dalilin haka? Tana neman kai da kanta.
Yawwa.
Ko dan ta daɗe a gida ba ta yi aure ba.
Desperation kawai, desperation, ta daɗe ba ta yi aure ba. Ba ma daɗewa ta ba, university ta gama, nawa ne, shekara nawa ake gama university? Shekara 22. Ta je ta kai, da yake ita tana gamawa tana da gata, ta samu aiki a waje mai kyau. So da ita da mamanta suka haɗa baki.
Kin gani ko?
Suka siya kayan aure. Kin gane? Suka kama mijin gidan haya. Gidan hayan da za ta zauna.
Wallahi
aka yi furnishing ɗin gidan haya.
Mai lasisi.
Saba.
Suka zo suna zaman su, sun ɗan dai kwana biyu suna zaman lafiya. Yaro gaye kan yi ɗan wanka, wallahi ni har ma na gane shi. Ya ɗan wanka, shadda, waye waye. Kin gane, turanci ma ana yin shi sai kin tsaya kin kalla. Sai ta zo ta samu scholarship za ta je Turai. Masters, sai ta ce ita ma tana son mijinta ya je.
Dole ta bar wannan aikin ko?
Eh, ta bar aiki, ta bar aiki ba wani abu ba ne a gurinta. Gidansu akwai. Ta bar aiki, sai shi, sai ta biya masa. Tunda ita scholarship ta samu.
Suka tafi.
Suka tafi. Kin gane, suka gama masters, ta dawo, ta ci gaba da aiki, shi kuma sai ta biya masa, ta ce ya yi PhD. Ta zama matar.
Don su ci gaba da zama.
Eh, suka zo suka ci gaba waye waye waye, ta zo ta koma ita ma London za ta yi wani course, tana dai London. Gayen ka ya je ya buga aure ya aure shi.
Kai, amma ya yi butulci. Amma ya yi butulci.
Ya yi butulci.
Kin san me?
Ai abin da nake
Kin san me? All his life. Kin ga in ka kalle shi on the face of it, zaka ce Shi butulu ne. Amma wallahi all his life she has never allowed him to be the man. She has always been the man. Ita take kulawa da su, ita take komai, ita take, shi kawai yana following ɗinta, yes, yes, ya samu abin da yake so.
So, na'am.
So haƙurin shin nan na ya samu abin da yake so. Kin ga wancan kuma da ya aura, ita ce za ta sa shi ya yi feeling like man, saboda shi ne zai kula da ita, shi ne ya kama haya, shi ne zai siya mata kayan abinci.
Kuma namiji ya fi son
Shi ne zai siya. Haka aka halicci maza. An halicci maza ne su kula da.
Ba ka kula da su.
Ba ka kula da su ba. Duk lokacin da kika ƙwace wancan responsibility a hannun namiji, to kin gama da shi. Zai iya zama in ɗan duniya ne, so that ya ci riban zance. Kin ga shi ya ci riban zance.
To ai da ya tashi gasa ta.
Masters free, gida free, wane ne free, betrayal ma free. Duk ya haɗa.
Da ya tashi gasa ta.
Saboda a lokacin da zai mata betrayal ɗin, bata taɓa tsammani cewa duk da ta gama mishi zai iya mata abin da ya
duk abin da ta mata.
Ayo, ai namiji
To ai namiji shi ba ya da loyalty.
Ba shi da wannan. Wallahi duk abin da kika yi wallahi a nan nake gaya
Shi yana son ya je shi yadda za a ringa masa
gefen jikinki ki dafa. Sai ce, "A wannan gefen da kika saba yanka nan bai da kyau dama, bari mu dawo nan."
Wato dai ci kamar a misali ba ka iya mishi. To barista, A jihar Sokoto akwai lokacin da majalisar dokoki suka soke zancen lefe a jihar, wanda
Ba ka iya masa, eh.
Ai, ina son haka ne.
Wanda hakan ya kawo cece kuce. Wasu kuma suna ganin
Ba soke lefen gaba ɗaya kamata su yi ba.
Su soke gara tukuna.
Su soke gara da irin kayayyaki da ake
Ai gara ya fi aibu akan lefe.
Lefe, na'am.
Lefe dai ni in an ce za a soke, ba wai a soke lefe ba, a ce kai lefen nan wannan traditional lefe babu shi. Ka siya wa matarka kaya da za ta saka.
Da za ta yi amfani
In ya so ka kai mata gidan ɗakinta ka ajiye mata shi. Kin gane? Amma a ce wai namiji kar ka siya matarka kaya, an soke lefe, ta je ta saka kayan, me za ta
To wa zai wa zai mata lefen?
Don kin ga mutane da dama ma sun ce wannan doka ba zai aiki a jihar Kano ba.
Ai ba zai ba. A ko ina ma, kowace jiha ma ba zai ba.
A kowane jiha ba, me za ta saka? Ke fa maza fa suna da wani abu ba. Maza lokacin da suke son ki, kin san su son nasu kaman tashin Lokacin da ake ji da ke, lokacin ne ake kyautata miki.
tsuntsu ne, eh.
Lokacin da aka gaji da ke kuma, duk abin da zaki nema a hannun namiji sai ranki ya ɓaci. Ko da ko kaya ne, ko da mai yi ne, wata rana sai ya nuna miki kin dame shi. Ko da pampers ne na yaran shi zai iya ce miki ke, kin san ke an gaya miki a ƙasa ake ɗiban kuɗi, sai an miki walaƙanci a baki. Saboda yau da gobe aka ce ba abin da ya bari.
Sosai. Ko ba kake gani kullum kuma ba kan reda ya ce
wannan kayan farin yana da kyau. Kin gane, duk lokacin da zaki iya samun abin da zaki samu a hannun mijinki, ki karɓa. Saboda ba lalle ba ne gaba ki samu.
Ba lalle ba ne ɗora, amma a bisa dukkan alamu hakan bai kamata ba.
Me yasa?
Sabida a misali, sabida kuma yau muna tare, akwai lokacin da za a ce wai yau ka gaji da ni, a ce wai
Magana bai kamata ba, gaskiya ne, hakki ne. Ai hakki ne, maza ya kamata su san hakkin su ne, su ringa ma matansu sutura, su ringa ma siya wa matansu, su ringa ba matansu abincin da ya dace. An ce fa namiji kar ka je waje ka ci tsire matarka ba ta ci ba.
To guda nawa ke bin wannan
Ba za ka je ka ci tsire ka bar ta a gida tana cin tuwo miyan
Guda nawa ke bin wannan umarnin?
Wallahi baka kyauta ba, Allah sai ya tambaye ka akan shi. Ko ba haka ba? Balle kaya, sai ki ga na wani namiji ya je ya siyo wa kanshi takalma biyar, ya siyo sabbin shadda guda nawa, matar shi tana cikin tsummo kara.
Sosai. Za ki ga kullum yana shan wanka, amma in kika ga matarsa ba ki ce matarsa
Shi zai sha wanka, ai zai fita cikin jama'a, ke kuma kina zaune a gida 24/7.
Ba, ai bai kyautu ba.
Bayan an ce kai ne provider, you're supposed PPP, provide, prevent, protect. Duk wannan a hannunka yake. Ita kuma mata ta, wannan yanda Allah ya ce mata a musulunci shine ta yi maka, ta yi wanka, ta shirya, ta yi ma kwalliya, ta zauna, ta yi entertaining.
Allah na haƙuri da mu.
Ba ma ce ta yi
Wallahi tallahi. Allah na haƙuri da mu.
Girkin ma kyautatawa ne.
Iyayen amare na ganin cewa yin lefe shine jarin su.
Me jari, me jari, me yasa ya zama jari?
Kuma hakan wai yana nuna 'yarsu ta yi goshi. Kin gane? To kuma iyayen miji su ma sun dogara akan kayan garan nan da za a kawo musu, suna ganin cewa wannan lefe da suka yi su ma jarin su shine. To yaya kike ganin tsarin hakan a cikin aure?
To ai wannan tsarin shine mai ruguza aure ma na gani. A magana ce ta gaskiya. A'a, to idan lefe shine jarin su, to ai lefen nan abin da wannan ɗa da ba nasu ba ya kama 'yarsu, dole su haƙura da shi. Kin ji ɗaya kenan? Ita wannan 'ya idan gidansu ba a da ƙarfin yin garan nan da ita uwar ango ke jira ta ga jari.
Ya za ta yi? Za ta hana auren ne saboda haka? Shi yasa na ce mafarin lalacewar abin daga gida ne, kuma daga kan iyayenmu mata.
Na'am.
Su ne suke sa ma 'yan mata suke buɗe ido a ga kaman wani abin ya zama lallai tilas a yi, kuma ga addinai ba su yadda a yi ba. Kawai saboda son rai.
Ni ina ganin ya kamata akwai Reorientation, malamai ya kamata su ringa wa'azi akan wannan abu.
nuna a cikin al'umma.
Kin ga ko sai kiga ana wa'azi amma da ƙyar ake taɓa batun. An ma fi damuwa da lefe akan gara. Bayan garan nan ya fi lefe. Gara, kuɗin da za a yi gara da shi, za a iya lefe 10 da shi.
To, ki gani.
Kin gane?
To wai yanzu
Kuma garan nan ya fi mana cin tuwo a ƙwarya akan lefe.
Wai kuna magana.
Lefe kan kaya ne, ka siya wa matar ka ga dama ka siya mata kaya, kar ka siya mata kaya, Allah ya ce ka suturtar da ita. So wannan the ball is
wannan ko za ka ansa bayani.
Barista, Kuna magana gara da me ɗin nan, anya kun duba ko kun ga yanayin da duniya ke ciki a yanzu, ba fa Najeriya kaɗai ba.
Yauwa. Ana zanga-zanga ma akan abinci.
To, a je dai yanzu an haɗa mu an kafa mu.
Lokaci yana hararan mu, masu kallon mu, duka-duka a nan dai muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan sati, sai kuma wani sati ku kasance tare da mu domin sake samun wani sabon shiri da kuma abin da muke tafe muku da shi. Tare da ni, sunana Fatima Abubakar, da shugaban gidan talabijin ɗin Tozali, Barista Maimuna Yaya Abubakar, da kuma uwanmu ta farko, wato Hajiya Madina Dauda Nadabo, muke muku fatan alkhairi.
Mommy.